Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti. Na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari Aisha Maina Waziri ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi. A hankali ya rankwaɓo kanta cikin hikima ya zare rigar jikinta ya ringa sauke mata salo kala-kala. A hankali na ji sautin kuka guda biyu na tashi. A hankali na ji sautin kuka guda biyu na tashi. Ita kuka take na tunanin irin shirin da Aisha take yi wa daren nan ga ya Ahmad ɗin. Sai abin ya canza salo ya dawo gare ta. Shi ko kuka yake yana ya Allah ka zama shaidana. Na sauke haƙƙin Maryama da ya rataya a wuyana. Rabbi ka bani ladan biyayya da na yi wa iyayena. Bayan sun gama dawowa hayyacinsu, ya tashi ya haɗa mata ruwan zafi. Ta ɗan gasa jikinta ta yi wanka ta fito ta koma gefen shi. Shi ma wankan ya je ya yi gami da yin alwala ya zo ya yi ta nafilfili. Sai da aka yi kiran sallah ya tashe ta shi kuma ya nufi masallaci. Bayan ya dawo daga masallacin ya samu ba ta nan. Cikin mutuwar jiki ya kwanta zuciyarsa na bugawa. A ranshi ya ji bai yi wa Maryaman tashi adalci ba. A fili ya ce, da Aisha ce da ba zan mata haka ba, da zan ba ta kulawa sosai. Da ƙwarin gwiwa ya nufi ɗakinta, tun da ta zo gidan bai taɓa shiga ba sai yau. Sosai ya yi mamakin ganin ta kwance hawaye na bin fuskarta. Da sauri ya ƙarasa gun da cikin ɗan kula ya tallafo ta ya ɗaura ta kan cinyarsa. Maryama, ni na sa ki kuka ko ki gafarce ni, kar ki ja min Allah ya isa. Kai ta ringa juyawa tana zub da ƙwalla cikin sanyin murya ta ce, ya Ahmad, ba ka min komai ba, kuma ko ka min ma na yafe. To me ya sa ki kuka? Kai ne ya Ahmad. Da sauri ya ce, kuma kin ce ban miki komai ba. Eh, ba ni kake yi wa ba. To me na yi? Gaya min ya ke ‘yar uwata na ba ki haƙuri. Cikin kuka ta ce, ya Ahmad, me yasa ba za ka sa haƙuri a ranka ba? Ya Ahmad, ka rungumi ƙaddara mana ka daina azabtar da zuciyarka da ta masoyanka da halin da kake ciki. Cikin cije leɓe ya ce, Maryama ba yin kaina ba ne, ba ni da yadda zan yi ne. Cikin kuka ta ce, ayya ya Ahmad, duk da na san ba so na kake yi ba, amma zan roƙe ka alfarma, ka daina rufe ƙofarka gare ni. Da sauri ya katse da cewa, wa ya ce miki ba na son ki? Kin taɓa jin inda ɗan uwa ya ƙi ‘yar uwarsa? Cikin kuka ta ce, ya za a yi in yarda kana so na? Cikin ƙarfin hali da ƙoƙarin ganin ya faranta mata ya ce, zo. Cikin ƙarfin hali da ƙoƙarin ganin ya faranta mata ya ce, zo nan ki gani. Bakin shi ya haɗe da nata ya ringa tsotsar harshenta. Sai da ya ji na yi luƙui ya zare bakin shi yana ɗan nuna ta ya ce, Maryama, zaɓin Allah ke ce zaɓin da Allah ya min kuma ba zan ƙi zaɓin mahaliccina ba. Cikin ɗan jin sanyi ta yi ajiyar zuciya ta ce, I love you so much my dear bros. Me too ya ce mata gami da fita ya nufi ɗakinsa. Kai tsaye toilet ya nufa don amai yake ji mai bala'in zafi yake ji. Yana tuƙarsa daga ƙahon zuciyarsa. Sosai yake ta kakari ga wani zazzaɓi mai zafi da ya rufe shi a take. Cikin tsinkewar zuciya da firgita da tsantsar azaba ya zuba wa aman da yake kwararawa ido. Jini ne guda-guda baƙiƙƙirin da shi a aman ya yi sosai. Cikin wahala da ɗimuwa ya koma cikin ɗakin kan gadon shi ya faɗa. Cikin mai da numfashi a wahale, cikin tausayawa kanshi yake goge ƙwallar da ta cicciko mai ido. A ranshi yake tunani, wannan karo ne na biyu kenan yana aman jinin nan. Ran da Maryam ta tare da yau kuma. Cikin tunani da azabar da yake jin baccin wahala ya sace shi. Da wannan lokacin ya kasance kamar shi ne dare a gare shi. Daren da kuma yakan zame mai tamkar rana da wata a cikin zuciyar shi. Tamkar rana da wuta a cikin zuciyar shi. Tun daga wannan rana Maryam take shigewa rayuwar Ahmad sosai. Don ƙoƙarin ganin ta ɗebe mai kewa ta ɗan kawar mai da matsalolin shi. Ba laifi kuma, iya daidai gwargwado ya saki. Yana ɓoye da damuwar shi don ganin Maryaman nan.
Don ganin Maryama na shiga cikin damuwa sosai. Sai dai ba nan gizo ke saƙar ba. Ashe a hankali ciwon zuciya ya gama raraka garkuwar jikin Ahmad. Wata rana da aman ya sa shi a gaba, dole ya shirya cikin sirri ya je hospital. Gwajin farko da aka yi aka gano zuciyarsa ta samu mugun rauni. Dr. Jabir ne ya kalle shi cikin kula da tausayawa ya ce, Ahmad, dole sai an ma dashen zuciya. Kai ya sunkuyar cikin tsiyayar da ƙwalla ya ɗan kuma ɗagowa ya ce, don Allah doctor, ina neman alfarmarka please. Wannan maganar ta zama sirri tsakanina da kai, kar ka gaya wa Abbana. Cikin mamaki dakta ya ce, Ahmad, me kake nufi? Za ka ɓoye musu abin da ke damunka ne? Shin sai ciwo ya kashe ka ne kake son su sani? Ko nufinka ba za ka nemi magani ba? Na gaya maka dole a yi dashen zuciya, kuma mu a nan ba a yi, dole za mu fidda ka Indiya ne, don a can muke da ƙwararrun likitocin zuciya. Zan nemi magani dakta, kuma zan fidda kaina Indiya. A bincike ni, in ta kama a je ne ma na tabbatar za ka tsaya min a madadin Abbana. To meye ba ka son shi ɗin ya sani? Saboda zai cutu, ni kuma ba na son abin da zai cutar min da shi. In ya ji shi ma zai iya kamuwa da ciwon. Na tabbatar Abba zai samu matsala matuƙar ya ji cutar da ke jikina. Kai ma da kanka ka san rayuwata. Kai ma da kanka ka san cewa zai shiga matsanancin damuwa. Na fi son sai na samu sauƙi ko kuma saɓanin hakan. Ina son a gaya mai daga baya. Cikin sanyin jiki dakta ya ce, haba dai Ahmad, ai shi cuta ba mutuwa ba ne, zafin ciwo bai kawo ƙarshen numfashi. Haka dai ya yi ta kwantar mai da hankali. Cikin wata 2 suka kammala shirye-shiryen tafiya cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Kullum Yusuf sai ya kira Ahmad da Adam, dama wannan al'adarsu kenan ko ba sa tare. Sai sun kira juna da safe don jin lafiyar juna, da dare su yi sai da safe. Sosai Ahmad ke ƙarfin halinsa kan baya son kowa ya gane ciwon da ke tare da shi. Likita da dama in ya je gida yakan zauna ya sa Nenen shi a gaba. Lokuta da dama in ya je gida yakan zauna ya sa Nenen shi a gaba yana tuna wane irin hali za ta shiga ran da babu shi. Sau tari in ya ji hakan yakan fita kawai. Sau tari idan ya ji hakan yakan fita kawai ya koma part ɗinsu na da, wanda yanzu ya zama na su Usman, ya yi ta kuka. Wata rana da yamma yana zaune a falo shi da Maryam na kwance a gefen shi, ta yi filo da cinyarsa. A hankali cikin hikima ya tura hannun shi cikin rigarta, cikin tafiyar tsutsa ya sauke hannun shi. A hankali ta lumshe idonta gami da sauke ajiyar zuciya. Kanshi ya ɗan rankwaɓo saitin kunnenta ya ce, Maryama tawa, shin tsakanina da ke waye rago? Ya faɗa yana shafa ta. A ɗan kunyace ta ce, ya Ahmad, me muka yi na ragwanta? Baki ya ɗan ciza ya ce, yo har yanzu ban samu na baki rainon magajina ba. Ina tsoro fa kar ba zan samu mai min addu'a ba. Da sauri ta tashi ta zauna kan cinyarsa tana fuskantar ta ce, na ce maka ban san irin zancen nan naka ko? To na yi shiru masoyiyata Maryama. Cikin jin daɗi ta saƙalo wuyansa ta haɗa bakinsu wuri ɗaya. Cikin buƙatuwa ya ce, Maryam, mu tafi ɗaki. A kunyace ta ce, kai ya Ahmad, me za mu yi a ɗaki kuma? Bakin shi ya kai saitin kunnenta ya ce, farauta za mu yi, na farauto babies. A kunyace ta yi cikin ɗaki. Cikin fatan Allah ya sa ta samu ciki a yau ɗin nan ko zai samu magaji. Don yau saura one week su tafi shi da dakta. Bayan komai ya lafa sun dawo hayyacinsu yana shafa mararta yana Allah ka inganta min. A hankali wayarsa ta fara tsuwa, da sauri ya ɗaga. Ganin Abba ne a rubuce a fuskar wayar. To ga ni nan zuwa Abba yanzu ma kuwa. Sauri-sauri ya yi wanka ya nufi gida. Cikin sanyi-sanyi ya sallama gami da shiga falon Abban. Bayan ya zauna gefen shi kaɗan daga nesa kan kafet, a hankali ya ce, Abba barka da gida, barka dai Ahmad, Abba ga ni. Cikin wani irin yanayi Abba ya ɗauki duk takardun binciken lafiyar Ahmad ɗin ya ajiye mai a gaban shi. Cikin mamaki ya ɗago kanshi ya zuba wa Abba ido.
Shi kuwa Abba komawa ya zauna gami da dafe ƙirjin shi. Cikin cijewar voice ya ce, Ahmad, me wannan Ahmad ɗin, ashe duniyar za ka iya. Ya ce, Ahmad, me haka? Ashe a duniyar nan za ka ɓoye min wata matsala taka? Cikin sarƙewar harshe ya ce, tun yaushe kake tare da wannan mugun ciwon? Ni dai Ahmad ka ɓoye min cutar da ke jikinka. Cikin zubar ƙwalla ya kwantar da kanshi kan cinyar Abba ya rinƙa zub da ƙwalla. Cikin jin zafi a zuciyar shi ya kalli Abba ya ce, Abba, to ya za mu yi? Ya riga da rayuwa ya za mu yi? Rayuwa ta zo ƙarshe dole. Kuna so na ina son ku, dole mutuwa za ta raba mu. Zan tafi na bar Yusuf da Adam cikin kaɗaici na. Abba, za ka yi rashina dole. Za ka yi rashina dole, da na san wannan ciwon ba zai bar ni ba. Dan na san wannan ciwon ba zai bar ni ba. Ina tausaya wa Nenena, ko ya za ta yi ran da ta ga gawata a miƙe a gabanta. Nan kuka ya ci ƙarfinsu su duka biyu, aka rasa mai ba wa wani haƙuri a cikinsu. Can dai Abba ya ringa shafa kanshi cikin kwantar da hankali ya ce, Ahmad, cuta ba ta kawo mutuwa. Ba mamaki yanzu wanda ke da lafiya ya mace, Allah ya bar mana kai ɗin. Tun ran da kuka yi magana da Dr. Jabir, bai bari ya ƙara ko da kwana ɗaya ba, har gida ya zo ya gaya min matsalar taka. Kuma duk shirin tafiyar nan da ake yi da ni ake yin ta, tare za mu tafi, insha Allahu za mu dawo cikin nasara. Ka kwantar da hankalinka. Haka dai suka yi maganar su biyu suka rufe. Ya karɓi takardu ya tafi da su. Fat ɗin Nene shi ya nufa ya yi sallama. Ba ta falon. Don haka kai tsaye ya wuce cikin bedroom. Tana kwance gefen gado cikin fara'a ta amsa sallamar. Gami da nuna mai gefenta, a hankali ya zo ya durƙusa a gabanta. Ya manna kanshi kan cikinta. Razana sosai Nainai ta yi, don wani irin sanyi da ta ji cikin cikinta, irin sanyin da ta ji a kwanakin da mahaifinta zai rasu. Hannunta ta ɗora a kan shi, hannu har ɓari yake, ta ce, Ahmad, ba ka da lafiya ne? Me ke faruwa da kai ne ya kai ɗana? Cikin ƙarfin hali ya ce, ba komai. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci. Can dai ta ɗago kanta ta leƙa fuskar ɗan nata. Cikin razani da mamaki ta taso zaune. Cikin mamaki ta ce, kai Ahmad, yanzu muna magana yanzu kuma ka yi bacci a take. Murmushi ya ɗan yi gami da miƙewa ya ce, wallahi bacci ya ci ƙarfina ne, shi ya sa ne. Am ta koma. Ta ce, am, to koma gida ka yi baccinka. To ya ce gami da yi mata sallama ya fita ya tafi. Yau Monday kuma yau ne da yamma su Ahmad da Abba za su tafi. Tun safe Maryam take ta harhaɗa mai kayan shi a ɗan madaidaiciyar jakarsa. Ta ɗan buɗe zip ɗin bayan jakar kenan da nufin za ta sa mai turaren shi a ciki, ta ji takardu a ciki. A hankali ta jawo su don gyara shirin zamansu, cikin mamaki da zare ido ta nufi falon. Da sauri ta ƙarasa gun shi cikin tuhuma ta ce, ya Ahmad, me wannan yake na meye wannan nake gani ya Ahmad, ciwon zuciya? Ashe dama abin da zai kai ka Indiya kenan? Sai hawaye da yake bin fuskarta, cikin kuka ta ce, ya Ahmad, me yasa kai shiru? A hankali ya ɗago cikin sanyin jiki ya ce, to Maryama, in na gaya miki ma me muka iya? Ba wai na ya in ma na gaya miki me za mu iya? Ba wai na ɓoye miki don wani abu ba ne ba. Kawai dai don ba na son kowa ya sani ne, don gudun kar a gaya wa Neneta. Cikin muryar kuka ta yi ɗakinta, da sauri ya bi ta. Tana shiga ta rufe ƙofar, kan gado ta faɗa ta ringa kuka mai zafi cikin firgici. A bakin ƙofa ya tsaya yana kiranta cikin salon lallashi da waƙa-waƙa. Ina kike ne masoyiyata? Ina kike ne masoyiyata? Na duba gabas ban gan ki ba, na duba yamma ban gan ki ba, na je arewa ban ga ya tamkar ki ba. Na ga 'yan mata kala-kala ban ga kamar ki ba. Maryama tawa, fito ki zo gare ni. Cikin kuka da ɗan gudu-gudu ta zo ta buɗe ƙofar. Hannu ya buɗe mata, cikin goge ƙwalla ta faɗa cikin ƙirjin shi. Ajiyar zuciya ya gami da maida hannun shi ya matse ta cikin jikin shi yana sauke numfashi. Cikin raunin murya ta ce, ya Ahmad, tare za mu tafi ko? Ido ya lumshe gami da ɗago ta yana kallon ta, a hankali ya rinƙa shafa fuskarta.
Hannun shi ɗaya kuma na kan ƙirjinta yana ɗan canza salon zance. A hankali ya raɗa mata, ki yi haƙuri, ba daɗewa za mu yi ba. Kuma kin ga tare da Abba za mu je. Cikin zuba mata ido ya manna bakin shi da nata. Cikin ƙarfin hali ya ɗan zame bakin shi daga nata ya ja ta suka koma ɗaki suka zube. Cikin daburcewar murya da buƙatuwa ya ce, Maryam, na roƙe ki kar ki gaya wa wani na batun ciwo na, kin ji ko? Ki min alfarman nan. Ya ke matata. Cikin sanyin jiki ta ce, na yi alƙawari ba zan faɗa wa kowa ba. Cikin jin daɗi ya jawo ta jikin shi, daga nan kuma suka shiga fagen yaƙi. A ranar jirginsu ya ɗaga, sun isa lafiya har an fara binciken lafiyar Ahmad ɗin. Ƙasar Saudiyya cikin birnin Madinatul Munawwara. Yau kusan 3 weeks kenan da dawowar Yusuf da Yau kusan 3 weeks kenan da dawowar Yusuf da cingam ɗin shi, in ji shi da yake faɗa. Daga zuwa Najeriya hutu aka manna mai ita. Duk tsawon kwanakin nan tun ran da suka zo bata ƙara sa Yusuf a idonta ba. Tun da suka isa cikin gidan ta zauna a falon cikin gajiya da yunwa. Tun da ya shiga part ɗin shi bata sake yin jin motsin shi ba. Har aka kira sallar magariba. Sosai take jin kiran sallar da ake yi daga cikin masallacin Madina. Don gidansu ba nisa da masallacin, za ka ji duk abin da ake yi raɗau. Hatta hasken fitilun masallacin ana gani ras. Cikin tsoro da ɗan jimamin gidan, ta nufa cikin ɗakin, komai na nan ras, ɗakin tsaf. An yi mai gyara sai ƙamshi yake yi. Lokaci ɗaya kuma tunanin gida ya faɗo mata sai kuka. Cikin kuka take faɗin, shi kenan haka zan rayu ni kaɗai? Duk an raba ni da ‘'yan uwana, ba uwa ba uba ba yayu ba ƙanne. Kuka sosai ya kuɓuce mata duk da zuwa yanzu hawayenta ya fara ƙafewa. Cikin kuka ta je ta yi alwala ta zo ta gabatar da sallar magariba. Ba ta tashi a wurin ba har aka kira isha'i. Sallah kawai ta yi ta kuma ci gaba da kukanta. Haka ta zauna ba ci ba sha sai tunani da tsoro da firgici da suka ishe ta. Ko da gari ya waye ba ta fito ko falon ba, haka ta wuni cikin tsoro da kaɗaici. Haka ta wuni ba abin da ke ɗaga ta kan kafet ɗin sallah. Ba abin da ke ɗaga ta kan kafet ɗin sai sallah sai kuma alwala. Haka ta rayu tsawon kwana 3, in ban da ruwan da take sha ba abin da take ji. Duk ta galabaita, hatta jikinta in ta tashi tsaye sai ta ji tana ɓari kamar za ta faɗi. Ga ɗan banzan yunwa da jiri da take ji. Dole ganin tana ƙoƙarin rasa ranta a rana na huɗu ta fito falon. Cikin tafiyar galabaita ta nufi wani ɗan step wanda daga dukkan alamu kicin ne. A hankali cikin jin yunwa ta zuba wa kicin ɗin ido, komai na buƙatar rayuwa akwai a can. Gefe ta hango firij, da sauri ta ƙarasa gun ciki, ta sa hannu ta buɗe, da sauri ta rinƙa ɓallo inibin ciki masu sanyi. Ta ringa ci sai da ta ji haƙoranta sun mace da sanyi, a hankali ta rinƙa sauke ajiyar zuciya. A wurin ta zame ta kwanta don jin cikinta na murɗawa. Kwanciya ta yi cikin shashsheƙar kuka tana faɗin, ko mutuwa zan yi ba ruwan Hamma Yusuf mugu azzalumi. Ya ajiye ni a gida kamar karya ni kaɗai. Cikin ƙunci ta ce da ya Ahmad. Cikin ƙunci ta ce da ya Ahmad ne da sai gata ya ishe ni. Can kuma ta rinƙa sakin numfashi, bacci mai daɗi ya kwashe ta a gun. Ita ce ba ta farka ba sai kiran da ya tada ita. Cikin ɗan jin ƙarfinta ta ɗibi inibin ta fita, ta fito ta kai shi ɗakinta. Ta dawo falon ta ɗebi kayanta ta shigar ɗakinta. Tun daga ranar haka take rayuwa sai ta yi kwana 3, sai da ta yi kwana 3, sai da ta yi kwana 3, a na huɗu ta fito ta ɗan ci fruit. Tun yana mata daɗi har ya daina mata daɗin, sai dai ta ci kawai don kar yunwa ta kashe ta. Tuni kuma yunwar ta shiga jikinta, duk ta ɗan jeme kuma ga rashin ƙarfi, ko wanka ta yi sai ta yi ta ko wanka ta je ta yi sai ta yi ta yin ta haƙi. Ko wanka ta je ta yi sai ta yi ta haƙi. Shi ko Yusuf zuwa yanzu ya ma manta da wata halitta a cikin gidan. Duk da kullum ya yi waya da mutanen gida sai sun tambaye shi ita. Haka zai ta musu ‘yan kwane-kwane, ko ya ce yana cikin makaranta, ko ga ni yanzu na fita gida, ko kuma wallahi ina cikin masallaci. In an ce wayarta fa sai ya ce ai ita ta ce Ba ta buƙatar wayar, tawa ma ta ishe mu. Haka dai rayuwa ta yi ta juyawa. Ranar wata Juma'a tun da safe Yusuf ya wanka cikin shiga ta alfarma irin shigar Larabawa. Riga da wando ne masu taushi, bugun Pakistan. Ya fito cikin haiba ya ɗan kifa 'yar hular nan da suke sawa. Gashin nan mai laushi da bakin nan sai sheƙi yake yi. Ya fesa turare mai ƙamshi, gaba ɗaya ya ɗebi ƙamshi, sai sheƙi. Ya fito cikin nutsuwa ya nufi masallaci don wannan ɗabi'ar shi kenan duk ran Juma'a. A masallaci yake wuni. Ita kuma Aisha tun safiyar ta tashi da wani irin ciwon mara mai tsanani wanda ko motsi mai ƙarfi ta yi sai ta ji kamar mararta za ta ɓalle. Ga azababben ciwon kai da zazzaɓi mai zafi. Cikin jikinta take jin sanyi na ratsa hanjinta, haka ta yi ta rawar sanyi cikin kuka. Haka ta wuni cikin azaba, ko sallah ba ta samu ta tashi ta yi ba. Ƙarfe 3 agogon Najeriya wanda ya yi daidai da ƙarfe 5 a Saudiyya. A hankali wayar Yusuf ta fara tsuwa kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga da ya ga Ummi ce ke kiran shi. Cikin sauri ya fita cikin harabar masallacin. Cikin sauri ya fita cikin harabar masallacin. Cikin mamaki yake kallon sararin samaniya, hadari ne baƙi ƙirin ya haɗo. Ga iska mai sanyi ta fara kaɗawa alamar farkon damuna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.